A labaran namu na Afirka da sassan duniya, za ku ga yadda ake ci gaba da musayar yawu tsakanin ƙungiyar ECOWAS da kuma IOS. Haka zalika sojojin Jamus za su fice daga jamhuriyar Nijar. Har yanzu ana ci gaba da fuskantar jinkiri kan batun fitar da kuɗin ECO. Majalisar Dokokin ƙasar Gambia ta haramta yi wa mata kaciya. A ƙasar Kenya kuwa an tuhumi malamin addini da ta'addanci. Masu kallon mu, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa ta cikin labaran Afirka da na sassan duniya, wanda ke zuwa muku daga nan tashar ta Gasau TV akan manhajar YouTube da kuma kanin labaran kuka riga kuka kalla. Yanzu kuma ga su ɗaya bayan ɗaya wanda ni Bashir Ahmad zan karanto muku. Ƙungiyar ECOWAS ta ce bata ji daɗin ficewar mambobinta uku ba a baya-bayan nan, abin da ke zama haɗari babba ga ci gaban yankin Afirka ta Yamma, har ma ta ce za ta dage sai an sasanta. Ƙungiyar raya tattalin arzikin yankin yammacin Afirka ECOWAS ta ce ta ji takaicin rashin nasarar samun daidaitawa tsakaninta da gwamnatocin soja da ke mulki a ƙasashen Burkina Faso, Mali gami da jamhuriyar Nijar, waɗanda suka tabbatar da ɓallewarsu a ƙarshen mako. A cewar ƙungiyar ta ECOWAS, za ta ci gaba da ƙara himma bilhaƙi domin ganin sun sasanta da ƙasashen uku. A ranar Lahadin da ta gabata ne an jiyo shugaban hukumar ECOWAS, Umar Tore, na faɗa lokacin taron da suka yi a Abuja, babban birnin Najeriya, cewa yankin yammacin na Afirka na fuskantar barazanar rabuwa da kuma ƙaruwa haɗari na rashin tsaro a halin yanzu. Umar Ture ya ce 'yancin zirga-zirga da kasuwanci tsakanin mutum miliyan 400 na ƙasashen ƙungiyar mai shekaru 50 da kafuwa na fuskantar barazana. Sai dai shugaban Senegal ya ce zai sasanta ECOWAS da IOS. Ƙungiyar raya tattalin arzikin Afirka ta ECOWAS ta naɗa shugaban ƙasar Senegal Basiru Diomaye Faye a matsayin shugaban da zai shiga tsakaninta da shugabannin ƙasashen Nijar, Mali da Burkina Faso. Ƙungiyar ta nemi shugaba Faye da shawo kan shugabannin uku da suka yi musu tawaye bayan karɓe madafun iko da tsinin bindiga a ƙasashen su baya ga yadda suka kafa tasu ƙungiyar. Wanda ECOWAS ta ce rarrabuwar kawuna da ke tsakanin ƙasashen yammacin Afirka na zama barazana ga tsaron su. Wannan shine karon farko a kusan shekaru 50 da ƙungiyar ta ECOWAS ke rasa mambobinta ta irin wannan siga. To sai dai tuni ƙungiyar IOS ɗin ta martani ga ECOWAS wadda ta sake gayyata su a halin yanzu. Nijar sun fara mai da martani bayan da ƙungiyar su da yawo ta jaddada aniyar ci gaba da tuntuɓar ƙasashen Burkina Faso, Mali, Nijar don ganin sun sake komawa sahun mambobinta. Sai dai har yanzu wasu 'yan Nijar na cewa ba su manta da barazanar harin da CEDEAO ta ayyana a washe garin juyin mulki ranar 26 ga watan Yulin shekarar 2023 ba, lamarin da Abdul Nasir ke cewa har yanzu suna cikin masu kallon ƙungiyar da abin da suka kira ta yi musu babban tabo. Shi kuwa jigo a ƙungiyar RSA Kakatu da Goni Mamodo na cewa ya kamata jama'a ta yi la'akari da girman alaƙar da ke tsakanin Burkina Faso, Mali da Nijar da kuma sauran makwabta. A wani bidiyo da ya karaɗe kafafen sada zumunta a ƙarshen taron Lahadin da ta gabata, shugaban hukumar gudanarwar CEDEAO Umar Tore ya yi tunatarwa akan ficewar Burkina Faso, Mali da Nijar na iya haddasa cikas wa kai kawon jama'a domin tabbatar wannan ƙuduri na iya sanadin shimfiɗa tsarin takardar biza kafin 'ya'yan ƙasashen uku su sami izinin shiga ƙasashen ƙungiyar ta raya tattalin arzikin yammacin Afirka, yayin da a nan Nijar wasu ke ganin hana wancan ƙasashe ratsa sararin samaniya na iya zama ƙwaƙƙwaran martani. Haka zalika ita ma ƙasar Jamus ta ayyana shirin ficewar dakarunta daga jamhuriyar Nijar ɗin dai. Sanarwar Jamus ɗin na zuwa ne a wani lokaci da ƙasar Nijar ta kawo ƙarshen yarjejeniyar da wasu ƙasashen yammacin duniya irin su Amurka da Faranshi. A cikin wata sanarwa da ma'aikatar harkokin wajen ƙasar Jamus ta fitar, inda ta ce ƙasar za ta rufe sansanin sojinta da ke Nijar a ranar 31 ga watan Agusta mai kamawa bayan da ƙasashen biyu suka cimma matsaya kan tsarin bayar da horo da kuma makamai. Sansanin na zama wata hanyar yaƙar ta'addanci a ƙasashen yankin Sahel ƙarƙashin kulawar Majalisar Ɗinkin Duniya. Sai dai masana harkokin yau da kullum irin su Abdulrahman Dikko na ganin ficewar dakarun ƙasar Jamus daga Nijar ba zai rasa nasaba da sabuwar alaƙar da ke tsakanin Nijar da kuma Rasha ba. Wannan mataki na Jamus ya ƙara jaddada irin tsamin dangantaka da ke tsakanin ƙasashen yamma da kuma hukumomin mulkin sojin Nijar. To sai dai Alkasim Matu, masanin harkokin tsaro a Nijar, ya bayyana dalilan da suka sanya Jamus ke ɗaukar wannan mataki na ficewa daga ƙasar Nijar akan batun shigar Rasha ƙasar ne ya janyo hakan. A lokutan baya dai Jamus bata buƙaci ƙulla yarjejeniya ta wucin gadi da ƙasar Nijar ba, sai dai ga dukkan alamun ficewar dakarun ƙasashen Faransa da Amurka daga Nijar ya kawo cikas ga kasancewar Jamus a wannan ƙasa ta yankin Sahel. Kuma masu kallon mu, kada dai ku sha'afa, labaran Afirka da na sassan duniya na zuwa muku ne daga nan tashar ta Gasau TV mai yaɗa shirye-shiryenta ta manhajar YouTube, da kuma kashin farko na labaran kuka kalla, yanzu kuma ga kashi na biyu. Ana ci gaba da samun jinkiri wajen fitar da kuɗin Eco. Har yanzu akwai cikas game da batun samar da kuɗaɗen bai ɗaya da ƙasashen da ke yankin yammacin Afirka suka ƙudiri aniyar kashewa a tsakaninsu shekaru aru-aru da suka gabata. Sai dai ƙalubalen da ƙasashen yankin renon Faransa suke fuskanta da ya sha bamban da masu amfani da harshen Ingilishi na ƙara saka ɗan ba kan makomar kuɗin duk da muhimmancin su ga tattalin arzikin yankin na yammacin Afirka. Shekaru fiye da 20 kenan da ƙasashen yankin yammacin Afirka suka bijiro da manufar ta kafa kuɗin bai ɗaya. Manufar ƙasashen ita ce sauƙaƙa hulɗar kasuwanci da haɓaka tattalin arziki baya ga batun yauƙaƙa shige da fice da suka fara mora a ƙarƙashin ƙungiyar ta ECOWAS. Amfani da kuɗin zai kawo ƙarshen nau'ukan kuɗaɗe bakwai da ke zagayen ƙasashe 15 na yankin, kana tare da samar da tattalin arzikin madaidaici da zai baiwa ƙasashen damar tunkarar abokan hulɗa daga ko'ina na sassan duniya. Sai dai kuma tsarin da ya kamata a ce ya soma aiki a shekarar 2020 na ci gaba da samun tasgaro, walau daga manyan ƙasashen yankin mafi ƙarfin tattalin arziki irin su tarayyar Najeriya da ke amfani da kuɗin naira, har zuwa ga renon Faransa da masana ke cewa shugaba Ouattara ya kasance ɗan koren sefa, abin da masana tattalin arziki irin su Dr. Sha'ibu Idris Mikati ke cewa akwai wasu abubuwa na daban da ke faruwa masu muhimmanci da ke hana ruwa gudu ga wannan mafita. Majalisar Dokokin Ƙasar Gambia ta haramta yi wa mata kaciya a faɗin ƙasar. Majalisar Dokokin Gambia sun amince da wasu shawarwari a jiya Litinin wanda ya haramta yi wa mata kaciya bayan da aka kaɗa ƙuri'a a ƙarshen wannan wata kan ko za a sanya al'adar a matsayin aikata laifi ko a'a. Tun a shekarar 2015 ne dai aka haramta yi wa mata kaciya a Gambia, amma tsarin al'adar da ke da tushe ya ci gaba da yaɗuwa a ƙasar da ke yammacin Afirka, kuma hukuncin farko da aka yanke a bara ya haifar da cece-kuce kan dokar. Bayan zazzafar muhawara a jiya Litinin, ƙudurin da ke ƙunshe a cikin rahoton kwamitin haɗin gwiwa na kiwon lafiya da jinsi ya zartar da cikakken zama a majalisar, inda 'yan majalisa 35 suka kaɗa ƙuri'ar amincewa da ƙudurin, yayin da 17 kuma suka ƙi amincewa, biyu kuma ba su kaɗa ƙuri'a ba. A halin yanzu an sanya ranar 24 ga watan Yuli a matsayin ranar da za a yanke hukunci ko za a sanya kaciyar mata a matsayin aikata laifi ko a'a. Idan majalisar dokokin ƙasar ta amince da hakan, Gambia za ta zama ƙasa ta farko da ta janye dokar hana kaciya. A watan Maris ne aka yi karatu na biyu inda 'yan majalisa biyar daga cikin 53 suka kaɗa ƙuri'ar ƙin amincewa da shi, ɗaya kuma ya ƙi kaɗa ƙuri'a. Mu ƙarƙare labaran namu da yadda aka tuhumi malamin addini a Kenya da ta'addanci. A jiya Litinin ne aka saurari tuhumar ta'addanci da ake yi wa malamin addinin Kirista na ƙasar Kenya wanda ya yi sanadin mutuwar sama da mabiya a mutum 440 a cikin watan Afrilun bara. Mutumin da ya bayyana kansa a matsayin Pastor Paul Mackenzie ya gurfana ne a wata kotu da ke birnin Mombasa, inda a bara Pastor Mackenzie ya ce da mabiyansa suna iya daina cin abinci har su mutu domin zuwa su sadu da Yesu Kirista. Malamin addinin na Kirista wanda ke da 'ya'ya bakwai da wasu abokan aikinsa mutum 90 ya musanta zargin aikata kisan kai da aka yi masa a kotu cikin watan Janairu. Hukumomi a Kenya sun tilasta tono gawawwakin mutanen da suka mutu domin bincike kan batun da ya yi matuƙar ɗaukar hankalin duniya a baran. Labaran kenan. Sai dai kafin mu sallama ga cikin muhimman kanin labaran da kuka riga kuka kalla. A labaran namu kun ga yadda ake ci gaba da musayar yawo a tsakanin ƙungiyar ECOWAS da kuma ƙungiyar IOS. Haka zalika sojojin Jamus za su fice daga jamhuriyar Nijar. Har yanzu ana ci gaba da fuskantar jinkiri kan batun fitar da kuɗin ECO. Majalisar Dokokin Ƙasar Gambia ta haramta yi wa mata kaciya. A ƙasar Kenya kuwa an tuhumi malamin addini da ta'addanci. A madadin dukkan waɗanda suka tallafa wajen kammaluwar labaran, ni Bashir Ahmad da na karanto nake cewa mu wani lafiya.